Bala, kana ji na? Ni bin zubo.
Na buge ka in baka mana shiru ba.
Ya ne da Allah kai matsalar ka kenan kana shan wannan abun ka fara damun mutane.
Na ma magora in baka mutane shiru ba.
Wallahi ji na nake a saman gajimare. Tsoron da nake ga ruwan sama ma ya goro ni ƙasa.
Haba ni tuntuni na wuce gajimaren. Na wuce saman wata. Ka gane? Saura ƙirs na ƙarasa kogin nan da yake can sama.
Ha? Eh? Amma ni da yake ji a nan.
Kai fa ƙaramin kai ne da kai ka taɓa. Gashi.
Bala na ai ya fi ma gamu abin da nake nema.
Yayyan kaya ashe kai shege ne daman wannan din ma ya fi kawo aiki a ka. Da haka sai kai lakur da kai ga kawo ni nutsuwa. Ashe kai ka san me kake ji. Yau na dawo nan tun da haka ne.
Amma dai saboda soyayyarki shi ya sanya na ce na daina shaye-shaye.
Ba na so ka daina shaye-shaye.
A ban gane ba, me hakan yake nufi?
Yana nufin cewa idan dai dan ni za ka daina shaye-shaye, ba don Allah ba, to ni ba na so ka daina. Domin wata rana a bayan idona za ka sha. Amma ko in don Allah ne, to ina nan da bana nan ba za ka sha ba. Ka daina abu don Zara'u. In dai don ni ne, ba za ka samu masoyiya kamata ba.
Ai maka koko kai gyaran murya.
Ga wani sanarwa. Ana cikin wani bawan Allah mai suna Asin wanda ya bar garinsu da daɗewa da ke can garin Jaris. Ta wannan bawan Allah Asin, idan Allah ya sa ya ji wannan sanarwa ko kuma wanda ya san shi, da ya hanzarta dawowa gida domin ya karɓi gadon da iyayensa suka bari a hannun mai gari. Mun samu wannan sanarwa ne daga Hamudi Balloto na Jato da ke garin Jaris.
Ai ni labari ya mun kyau. Kaga yanzu sai in je in karɓo kuɗin nan. Ko gida ba zan je ba, kawai in je in taho da yarinyar nan. Su ne matsiyata. Allah ya min arzikin nan daga zaune, Allah ya min arziki.
Mai hankali yake ganewa. Gyaran murya. Mai ji gyara ya rage naka.
Wancan ɗakin da yake baƙunta gaririya, yake zaman wofi, yake zaman kare a kofai, za a gyara shi, a haɗa da naki a gyara.
Ban gane ba.
Hajiya, me ba ki gane ba nan wannan zancen ɗaki? An ce kamata ya ma a ce ma a gyara to za a sa mutum a ciki. Ɗaki ne ina zaune kawai ba abin da yake yi sai garin ba yake yi a tsakar gida. Sai shara ke cunkusa a tsakar gida.
Eh, kuma da wannan
Yawwa, ya kamata a ce an sa masa wani abu a ciki.
Kamar me fa?
Ko da mutum aka samu sai a sa a ciki.
Alhaji kenan.
Abba sannu. Dama kana ciki?
Na ciki.
Yawwa.
Abba.
Ina jin ka.
Da za ka zama ɗan majalisa, wace ƙasar za ka kai ni yawon buɗe ido?
Na buge bakinka.
Bakin wa zaki buge? Bakin mai sunan baban na zaki buge? Kaga ƙasashen Turai sai ka zaɓa ka darje. In na zama ɗan majalisa a garin nan, inda zan zama. Yawo a jirgin sama ka keta hazo sai ka gaji. Za ki zo ki ce wa yaro ba zai abin nan ba.
Kaga, na san matsalar ki ta kuɗi ce. Je ka masu POS ɗin nan ka ciro mata 'yan kuɗaɗe. Ka kawo mata.
Kana fa ɓata yaron nan.
Ɓaci kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ni ban ga abun ɓata yaro ba, ana na ce zai je ƙasashen waje ya rinƙa ya kece raini ƙasashen Turai. Ƙasashen ma ba irin namu ba, ƙasashen Turai zai je ya kece raini. Shi ne kuma shi kenan abun ɓata yaro kenan, hajiya.
Sosai mana. Yaro ne fa.
A eh.
Allah ya shirye shi.
Amin.
Ranka ya daɗe, wannan mutumin shine ɗan ɗan uwan Alhaji Magaji. Kamar yadda ka ba da umarni, ranka ya daɗe, ka ce a binciko ma shi duk duniyar da yake, in dai yana raye, ranka ya daɗe. To, an binciko shi a can garin Andu. Gashi nan a gabanka.
Alhaji Magaji, na san baka san shi ba, domin ba a nan garin ya girma ba. Duk bakin zuri'arku shi kaɗai ya rage, in ban da kai ba wanda ya san shi, shi ma kuma yanzu ya rasu. Hakan ta sa ya sa tilas nemo ka in baka dukiyar da ya rage a matsayinka na ɗan uwan mahaifinsa. Ariya ce kaɗai ta rage a matsayin matarsa, kuma an bata tumunin takaba. An haƙura da neman ka, za a ba jama'a sadaka, sai na samu labari kana garin Ando.
Ka yi haƙuri, an taɓa kaɗan daga cikin kuɗaɗen nan wajen tsawainiyar neman ka da kuma bashi shika da ake bin sa.
Allah taimake ka. Ga kuɗi. Kada ku damu. Duk abin da kuka, ranka daɗe, ya yi daidai.
Ranka shi daɗe, ga kuɗin nan. Naira 800,000 ne da 2,000 da naira 50.
Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara girma, ranka daɗe.
Ranka shi daɗe, ina neman a roƙa mana Asin da ya dawo mahaifarsa tun da shiriya ta zo masa. Ranka shi daɗe, a ba ya ba da 2,000 daga cikin kuɗin nan a haƙa Alhaji Magaji rijiya domin ta zama sakatin jariya a gare shi.
Liman.
Daga Allah baka nasara.
Har ma da shi a cikin wannan ladan.
Wallahi Alhaji, ina bukatan taimako ne.
Ah, to, inda haka ne, mu koma ofis kenan. Mene ne damuwan da
Mijina shekara 2 yanzu gari ya bari ya je kawo shefene, har yau bai dawo ba. Mahaifina ma haka, har yau baya nan. Mahaifiyata kuma ba ta da lafiya. Ga matsaloli na yau na gobe. Ga shi ina da yara kuma kananu ne, ba su kai su min wani abu ba. Wallahi Alhaji, buƙatar taimako nake. Na san kai kaɗai za ka iya taimako na. A gidan hayan ma tun ana bani, tun ina ba da haƙuri, yanzu wallahi aka ce yau da yau nan za a zo a buge min kayana a waje, za a fitar min da su duka. Na duba gabas da yamma, babu mai taimako na in ba kai ba.
Taimako kin samu.
Gyaran murya.
Bukata kuma, Alhaji?
Gyaran murya.